Wa kasiyatu albasiru hi kunjina as-sami'u sai albasiru wajudu tawbiqu hi kuma albasiru ana yin sa ne dan samun muwafaqa. Faman qara'ahu qabla salatul juma'a, in ka je masallacin juma'a kafin ka yi sallan juma'a sai ka karanci albasiru miyata marratin 100. To fata Allah basir, yanzu Allah zai ma budin basira. In kana so Allah ya baka basira kafin sallan juma'a in ka je masallacin sai ka yi albasiru 100. Wafaqahu, kuma Allah zai baka dace lisali da kauli, zaka dinga magana kyakkyawan da Allah yake so, wal amalu da aiki. Man talahu, duk wanda ya karanci albasiru miyata marratin 100 baina rakatai alfajr, tsakanin rakatan alfajr wa sallatu subhi da sallan asuba yawmal juma'ati, yau ne yanzu sai sati mai zuwa za ku yi kuma wancan na juma'a daban, wannan kuma kana so daga yin alfajir kafin sallan asuba na ranar juma'a, to in dai kai albasiru 100 kasahu Allah ta'ala yanzu bil inayati, yanzu nan Allah zai keɓe ka da taimako. Wa man qasara minhu shafahu Allahu basarahu, kuma duk wanda ya matsa da Allah zai warkar da ganinsa. Miro in kana gani garara garara, kana so idanunka ya zama garau, ka kalla garau, to in kai sallan alfajir kafin sallan asuba kai albasiru 100, in Allah ya da za ga idanka ya waye tarwai, duk garara garara Allah zai ɗauke maka shi. Bayansa kuma sai alhakim. Alhakim huwa allazi yafsilu, shine gwani sarkin da yake raba hukunci baina makalukati, tsakanin ababen halittansa, bima ya shawo da abin da ya so, wa yamliku ma biyadihi, yana mallakan abin da yake hannunsa, a hadala hakamaini ga ɗayan abun hukunci guda biyu. Wa zalika huwa allazi la murad li qara'ihi, ba wanda ya isa ya juyar da abin da Allah ya hukunta. Ai salima lahul hukum, shi ake mika hukunci. Warada ilaihi wa man qara'ahu, duk wanda ya karanci alhakim miyata marratin 100 fi jawhul layli, amma yi tsakiyar dare zaka tashi 12 dare ko ƙarfe 1 dare ka tashi kai alhakim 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 100 ala jam'i, kuma kayi wada haratin cikakke da alwala cikakke, hankalinka yana gurin Allah. To ja'ala Allahu lahu badinu, Allah zai sanya baɗananka mahallul asrarul ilahiyya, zai zama shine gurin sanin sirrori na ubangiji. In dai tsakiyar dare kana alhakimu 100, to yanzu nan Allah zai kimsa ma wasu baiwa wanda ba kowa ne ya kamata ya san su ba. Al'adalu, sai kuma al'adalu. Shi ko al'adalu huwa allazi la tamilu bihi al-ahwa, shine sarkin da baya biye wa san zuciya. Fala yajuzu bi halata fil hukmi, cikin hukunci, wala yaf'alu, ba aikata illa ma lahu fi'lu, huwa da ya aikata, fa huwa bari'u min az-zulmi, kuɓuta ne ga barin zalunci, shine adalci fi akami a hukumce hukumcensa. Wa huwa munazzahun, Allah ya tsarkaka ana jawri ga barin zalunci fi af'alihi, daga ayyukansa, yawa daga ayyukansa. Man qara'ahu, duk wanda ya karanta al'adalu, wa katabahu, ko wanda ya rubuta al'adalu ɗin nan, mutum ya sa aka rubuta shi ala irina luqbata min al-kubz, ka nemi loma ahirin na gurasa, ka nemi gurasa ƙwaya ahirin, shine loma ahirin din, ka nemi gurasa ahirin ka rubuta al'adalu, kowanne gurasa al'adalu ɗaya za ka rubuta. Lailatul juma'a, ta daren juma'a za ka rubuta, wa kala zalika, kuma a daren juma'a za ka rubuta, a rana ɗaya duk za ka cinye su. To in ba za ka iya cin gurasa ahirin ba, sai ka ciccire gurasa, sai ka ciccire, ka ciccire a jikin guntu guntu guntu, kowanne ka rubuta al'adalu al'adalu ahirin a daren juma'a, ran alhamis da dare wayewan juma'a. To in ka rubuta kuma a daren ka cinye su, to sakara Allahu lahu jamil qulub, Allah zai hore ma dukkanin zuciyar mutane. Saboda duk mutumin da ya zo ya ce yana so ya mallaki kowa, ko kuma kowa hankalinsa ya dawo kansa, to wannan za ka yi masa. Eh, daren juma'a za a rubuta a gurasa ahirin, kuma a daren juma'a a bayi gurasa ahirin ɗin ya ci. To in Allah yadda sai ka ji kowa yana son sa. Ina fata kan fahimta. Duk wanda ya zo irin ko zamanin nan wani ya ce yana neman ɗaukakan jama'a, ta dai ga yadda za a yi, an gaya muku shi. Eh, Allah zai hore ma zuciyar dukkanin bayi. Wa man dawamahu min alwulatul amri, idan ma sarakuna ne masu neman mulki da sauransu kai musu, in ta yara adaluhu, kuma shi wannan mutumin da ya ci din shi ma kuma Allah zai nufe shi da ya adalci. Wa kazalika, haka nan alamahu in kana alima, idan malami ne dan ilimi ya rubuta ya ci, to shi ma Allah zai bashi ilimi. Wa man da abihi ala mulki ja'ir, duk wani sarki azzalimi ya dame ku, azzalimin sarki ne ya damu mutane, to idan aka yi al'adalu al'adalin nan aka yi wuridin sa kafa 20 daren juma'a, to in Allah ya dan ya damu mutane Allah zai sauke shi. Alladihu, sai kuma alladihu allazi, sarkin da yusilun na'am, sarkin da yake sadar da ni'imomi. Wakila wani kaulin Huwa allazi ladafa, sarkin da yake tausasawa an yudrika ne da za a riska bil kaifiyati da kaifiyarsa, ba a iya riskan kaifiyarsa. Wakila wani kaulan alladihu ɗin nan al'alimu masani ne bi kafiyatul umuri ga boyayin al'amara yadda ake wuridi da shi da huwa alami ana ijiye raɗaɗi da alladihu. Faman zakarahu adadahu, duk wanda ya wuridin adadin alladihu alwaqi alaihi huwa yashahidu halahu, sarki mai da halansa min kawo na tsoro aw mararin ko jinya, da fa Allahu anhu zalika, duk abin da kake tsoro jinya ko na ba Allah zai ije maka. Wa man zakarahu miyata marratin, duk mutumin da ya wuridin sa alladihu 100 in dai mutum yayi, aw miyata wa salasina wa salasina, ko mutum yayi 133, amma sau da yawa wani yakan zo 129, wani yayin yakan zo 133. To in dai kai wuridin ba ya ladihu ba alladihu 133, to wasiyallahu alaihi